To fa, wani abin mamaki da ya faru tsakanin shugaban ƙasan yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban ƙasan na baya Muhammadu Buhari da kuma ɗayan shugaban ƙasan wanda aka fi sani da suna Goodluck Ebele Jonathan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya kira wani taro inda aka tara wannan manya-manyan mutane, sannan kuma aka tattauna. A yanzu haka mun zo muku da abin da ya ɗaure wa mutane kai a tattare da wannan taro da aka yi a fadar shugaban ƙasan. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyon mu da ɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haɗa wani gagarumin taro wanda tun da ya hau kan mulki bai taɓa haɗa taro kamar shi ba. Inda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kira Goodluck, ya kirawo Buhari da manya-manyan mutane suka zanta a fadar shi da take birnin Abuja. Mutane suna nan sun cika da mamaki akan cewa ko me shugaban ƙasan ya tattauna da wannan manya-manyan mutane wanda suka mulki ƙasar a baya, oho, amma mutane suna sa ran su ji alkhairi a wannan tattaunawa da aka yi tsakanin mutanen manya-manyan ƙasar wanda suka mulke ta a baya da wanda suke mulkar ta a yanzu. Amma kai mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka kawo maka? Kana tunanin wannan zantawar da aka yi za ta iya zama alkhairi ga ƙasar tamu ta Najeriya? Ku bayyana mana a comment section. Domin kuwa muna jiran ra'ayinku da kuke turo mana shafin comment section, muna yin amfani da shi a koda yaushe. Mun gode sosai da sosai da gudunmawar kallo da kuke kawo mana wannan tasha tamu mai albarka.